Wai ina son mu yi aure ne, ka so ni, wai kai ba ka ji abin da nake ji.
A Tilolo, bari na faɗa maki dalilin da ya sa na ƙi amsan soyayyanki.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikicin soyayyar Tilolo da kuma Iroko Honorable ya ɗau sabon salo, inda a halin yanzu fa social media ta rikice kan wannan abun da ke faruwa. Wannan abun da ke faruwa dai ba dai komai ba ne, shine ita Tilolo ita ce wacce take fitowa a mace a cikin shirin nasu na Iroko TV, wanda Honorable shine yake zama kaman co-actor ɗinta ne, ko kuma me za mu ce ne, ɗan uwanta dai da suke yin acting. To, daga bisani Tilolo ta faɗa soyayyar Honorable, inda take ta nema akan ya aure ta. Shi kuma sai ya ƙi, ya ce wallahi haihata haihata, har abada ba zai aure ta ba. Wanda ta kai ta kawo, Tilolo ta yi faifan bidiyo tana kuka, inda take zubar da hawaye kan cewa Honorable ya taimaka ya aure ta. Wanda wannan abu ne ya jawo hankalin 'yan social media, aka fito aka fara cece kuce kan wannan lamari.
Kaina ba dalili ba ne, ba dalili ba ne. Ta ce yanzu ba na buƙatar wani comedy, ban ce ka dawo da yin comedy da ni ba, ban ce ka dawo da yin comedy da ni ba, ba shi a gaba na. Kawai ina son mu yi aure ne, ka so ni, wai kai ba ka ji abin da nake ji ne, ba ka da zuciya ne, kai ma ba ka san ina son ka. Kai ba ka ce ni kan wanka ce, kuma yanzu ba ka ba abin da ya kamata ka mata sai da ka ce a matsayin kanwa kake kallo na. Amma ka duba abin, ka duba halin da nake ciki mana, ka duba halin da nake ciki, ka duba halin da nake ciki. Da Allah ka taimaka min, ka fita da ni halin da nake ciki.
To, daga bisani kuma bayan ganin bidiyon kukan da Tilolo ta yi, shi kuma Honorable Iroko ya fito ya yi magana, inda ya ce fa har abada shi ba zai aure ta ba, saboda ba zai taɓa auren macen da suka yi social media tare ba. Sannan kuma ko da ma ba su yi tare ba, ba zai taɓa auren macen da ta iya social media kowa ya santa ba, saboda in ya ma ya aure ta bayi da privacy, wato bayi da tsaron sirri na gidansa. Daga bisani kuma ya ƙara da cewa ya koyi darasi akan auren Sadiya Haruna da G-Fresh. Daga ƙarshe dai abun bai yi daɗi ba. Haka ne aka shigo social media, kowa ya dinga tona asirin juna. Wanda wannan dai Honorable shine abun da ya faɗa yake tsoro a kai. Ga dai faifan bidiyon Honorable ɗin, sai ku gane idon ku. Kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
A Tilolo, bari na faɗa maki dalilin da ya sa na ƙi amsan soyayyanki. Duk da na gaya maki dalilin personally daga ni sai ke, amma kin kasa fahimta har kin kawo maganar nan social media. Ni ba zan iya auren macen da nake yin comedy da ita ba. Kai, macen ma da ke social media wadda duniya ta santa ko duniya ta fara saninta, ni ba zan iya auren ta ba. Saboda ni a rayuwata ina da ra'ayin a samu bambanci tsakanin rayuwata ta social media da kuma personal rayuwata. Ba na son rayuwata ta kasance babu sirri a ciki. Komai ya faru tsakanina da iyalina sai duniya ta sani. Ɗan ƙaramin abu zai faru, za ka ga duniya ta ɗauka, saboda tana da ƙaton bakin da za ta yi magana da shi, shine waya hannunta. Komai da zai faru tsakaninka da iyalinka yana nan akan duniya tana kallo, saboda kun kasance 'yan social media daga kai har matar taka. Kuma na ɗauki wannan darasin ne tun daga auren G-Fresh da Sadiya Haruna. Rayuwar aurensu kwata-kwata babu sirri a ciki. Komai ya faru, ita ta fito ta yi magana, shi ya fito ya magana, komai nasu ya fito a hili. Kuma saboda sanadiyyar dukkansu 'yan social media ne.